To da Allah, ina freedom zazzaɓi ya buge ka kuma baka isa kai maganinsa ba? Ina freedom kana da diabetes? Ina freedom idan ka ji yunwa dole sai ka ci abinci? Ina freedom in ka ji bacci dole sai ka yi? Ina freedom kuɗi ya ƙare account ɗinka kuma ana bin ka bashi? Duk wani freedom a duniya wai da zai sa ka saba Allah, wallahi yaudara ne. Hakikanin freedom, kada wani misleading ɗinka, shine ka bi Allah, kuma ba wanda isa yana ka bi Allah, shine freedom. Ina freedom mala'iku na tare da kai, duk abin da kai za a rubuta? Ina freedom ɗin? Ga raqibun atidun, ina freedom a ciki? Ka yi sabon Allah a rubuta, ka ƙi sallah a rubuta, ka yi zagi a rubuta, ka kalli sabon Allah a rubuta. Ai babu freedom. Ai freedom da za ka yi da'awa shine ka shiga wata duniyar da dukkan mala'ikun Allah ba sa ganin mai kake aikata balle su rubuta. To anan ka samu freedom. As long as abin da muke ana rubuta mana na alheri ko na sharri, to da'awar freedom ƙarya ne. Hakikanin freedom ɗin gaskiya shine manufar halittar mu na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na Zariyat aya ta 56. Mu zama hakikanin bayin Allah, shine freedom ɗin. Kawai ka zo duniya don ka bauta Allah, to ka tabbatar ko ana ha maza ha mata, ha mata maza, kana cikin bautan Allah, shine freedom. Wannan shine hakikanin freedom. Manufar zuwan mu duniya bautan Allah, to za mu bauta masa kuma ba za a hana mu ba. To shine mun samu freedom. Mafu.